Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Anwar mutuwa tsaye yana kallon sa, jin abun yake yi tamkar almara, gabaki ɗaya takaici ya gama cika masa zuciya, don haka ji yake gabaki ɗaya kwakwalwarsa ta kulle, bai ma san abin da ya kamata ya yi ba. Murmushi Khalil ya yi tare da dafa shi ya ce, "To menene abin damuwa don na yi maka haka bayan kai ne ka fara cin amana ta?" Jikin Anwar sanyi ya yi sosai, da ƙyar ya buɗe baki a hankali ya ce, "Khalil, ko ɗaya ban ci amanar ka ba. Maryam ita take bibiya ta, ba ni nake binta ba." "Eh, na ji ita take bibiyar ka, amma ai kai ka biye mata har kuka ci amana ta." Cikin ɗaga murya ya ce, "Ƙarya ne Khalil, san ban ci amanar ka ba. Dan ban taɓa neman Maryam ba. Maryam ita take zuwa ɗakina tana nema in yi lalata da ita, ni kuma bana biye mata, ina korarta saboda matsayinka a wajena. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa kaga bana kula Maryam a ko ina muka haɗu. Sau da dama ta sha ta faki idanunka ta zo ɗakina tana roƙona akan biya mata buƙatarta, ta nuna tana so. Ni kuma na ƙi amincewa da hakan. Anwar, ta ya zan yadda bayan har kirana a kiranka na taɓa gani ta yi sau biyu a waya? Sannan na sha ganin ku a tare kai da ita, har bayan an hana ni aurenta na ga tana zuwa ɗakinka. To menene zaka faɗa min in yarda bayan na riga da na gani da idona? Tabbas baka yi ƙarya ba, Maryam ta sha tare ni a hanya tana gabatar min da kanta da sunan tana sona in taimaka in so ta. Sannan ni ban san inda ta samu namba ɗin wayata ba. Tana kira na kusan kullum a waya, sai dai tun lokacin da ta fara kira na na yi picking na ji ita ce, sai na daina yin picking. Ina rejecting. Lokacin da sa'abbu suka hana ka aurenta, ta zo har ɗaki na ta same ni, ganin ta yasa na ɗaura fuska na ce, "Malama, lafiya? Ban yi miki warning akan ki daina shigo min ɗaki ba?" Dariya ta ce, "Dole ne in shigo, na san dai da sa hannunka wajen ganin abokinka bai aure ni ba saboda ka tsane ni. Ban yi bakin ciki akan hana shi aure na da iyayensa suka yi ba. Eh, na san halina ne, ni ba mutuniyar kirki ba ce, abokinka shi ne ya liƙe mini, ni kuma kai nake so ba shi nake so ba, so kuma har yanzu cikin son ka nake." A fusace na miƙe na ce, "In baki fitar min daga ɗaki ba sai na ɓaɓɓata miki rai a nan gurin." Taɓa baki ta yi ta ce, "Ban damu da duk abin da za ka yi min ba Anwar, saboda ni ina son ka kuma bana jin zan iya rabuwa da kai." Kuma ko bayan wannan sau kusan uku tana zuwa tana ƙara roƙona akan sota. Sai da ta yi wani zuwa na ƙarshe ta ga ina shirin dukanta sannan ta daina zuwa, amma duk da haka tana kira na a waya. Anwar gani yadda Khalil ya tsare shi da ido ya sa ya ce, "Ina da shaida sosai da zan gabatar maka a matsayin hujja wadda na san tabbas za ta gamsar da kai. Akwai voice note ɗinta da yawa, haka kuma akwai videos ɗinta da duk take turo min a waya, ina da su bila adadin, kuma na ajiye su ne saboda zuwan irin wannan ranar." Waya ya ɗauko ya buɗe WhatsApp ɗin shi, nan ya shiga ya binciko namba ɗin Maryam, ya fito da chat ɗin da ta yi masa ya nuna wa Khalil. Tun daga farko har ƙarshe babu inda ya mata reply, ita ce take ta haukanta a kan shi. Da ya nuna masa nan ya shiga voice note ɗin. Khalil muryar Maryam ya ji tana ta roƙon Anwar tana cewa, "Please Anwar, ka amince ka so ni, wallahi ina son ka sosai, zan baka duk abin da kake so in dai zaka so ni. Ni wallahi ba son abokinka nake yi ba, kawai dai na amince mishi ne don in ƙara kusanto kaina a gare ka. Please ka ce wani abu ko na samu sauƙi a cikin raina." Kunna mishi wani ya sake yi. Ta ce, "Anwar, gani nan a kwance, tunaninka kawai nake yi, gabaki ɗaya kaina a matuƙar buƙace yake da kai. Na rasa yanda zan yi. Please Anwar, in zo in same ka, wallahi rashin ganin ka kwana biyu baka ji yadda nake ji ba, kwata-kwata na rasa sukuni na. Anwar, na ji wani mummunan labari a wajen abokinka wanda ya hana ni bacci. Dama kana soyayya ashe, dama akwai wadda kake so baka taba gaya mun ba, ta ya hakan za ta kasance bayan ka sani ni nake son ka? Please ka rabu da ita, ni ya dace ka so ba ita ba. In ma ba za ka so ni ba, to ka amince mu dinga hulɗa don Maryam da kai ta dace ba da kowa ba. Please Anwar, in zo room ɗinka za ka saurare ni, wallahi a buƙace nake da kai. Wai me yasa kake min haka? Ko dan kaga na damu da kai shi yasa kake ta min wulakanci son ranka, ko reply ma ban samu arziki daga gare ka ba." Voice note iri-iri yayi ta buɗo masa ya ce, "Wannan duk bai ishe ka shaida ba?" Shiru Khalil ya bai ce komai ba, ci gaba Anwar yayi da cewa, "Amma ina zuwa.
Barin da tabbatar maka da halin Maryam. Shiga ya yi cikin bidiyo chat ɗin da ta turo masa ya buɗe wa Khalil. Maryam ce ya gani kwance saman gadonta da wani ƙaton arne suna romancing junansu. Message ne daga baya ta turo ma Anwar, ta ce, "Ya kaga wannan harkar? Bata burge ka ba? Wallahi Anwar, duk rashin amincewarka ne yasa nake tare da wannan gaja." Wani irin bidiyo ya buɗo mashi, Maryam ce kwance saman gado, jikinta babu kaya, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, "Anwar, please ka duba ka ga me na rasa da zaka ƙi ni. Ni fa ban ce sai ka aure ni dole ba. Kawai dai ina so mu dinga kasancewa da juna ne, dan ni daman aure baya gabana a yanzu, na fi son harka kawai." Kashe bidiyo ɗin ya yi tare da kallon Khalil ya ce, "Wannan shine dalilin da yasa kaga na ƙi amince maka ka auri Maryam. Saboda haƙƙina ne a matsayina na abokinka in kare mutuntakarka, wannan ita ce gaskiyar abota." Rinsa idanunsa Khalil ya yi yana tuno yadda hankalin Maryam ya tashi lokacin da ya faɗa mata Anwar yana da wanda yake so. Tunowa ya yadda suna zaune za ta yi ta masa hira Anwar. Ajiyar zuciya Khalil ya sauke, wani irin tsanan Maryam ya ji a ransa, ya ce, "To amma Anwar, me yasa baka taɓa faɗa min abin da Maryam ke yi ba?" Murmushi Anwar ya ce, "Ta ya zan faɗa maka bayan baka bani dama ba? Idan za ka iya tunawa, na taɓa tuntuɓar ka da maganar na ce ka rabu da Maryam. Bata dace da kai ba. Me ka ce min a lokacin? Idan baka mance ba, cewa kai ko me Maryam take yi kana son ta a haka kuma zaka aure ta, baka damu da halin da take ciki ba, kai dai kawai kana son ta." Shiru Khalil yayi. "Kai ba ma wannan ba, za ka iya tuna Barista Mu'azzam? Akwai wani lokaci da muna zaune a wajen shan iska, sai gashi ya zo nan ya zauna muka gaisa, sannan yake ce mun wai Anwar, me zai hana ka ba abokinka shawara ya rabu da Maryam, don kwata-kwata ba mutuniyar kirki ba ce. A yanzu haka tana da hepatitis B, a yawon duniyancinta ta same shi." Da mamaki nake kallonsa na ce, "Duk ya aka yi kasan haka?" Murmushi ya ce, "Tabbas ina ganin ta a wajen karɓar magani, idan kuma baka yadda ba mu je wata rana zaka gani a can." Haka na tashi muka je, muna isa tana barin wajen nan muka samu wani medical record. Abokin Barista Mu'azzam ne, shine ya bamu duk wasu cikakken bayanai da muke nema a tattare da ita, sannan ya tabbatar mana da ciwon da yake tattare da ita. Ina dawowa gida ban daɗe ba nan ka zo ka same ni akan zaka auri Maryam, zaka sanar da su Abu. Ina zaka lura a lokacin hankalinka ba ƙaramin tashi yayi ba. Dan na san in dai ka amince ka auri Maryam, to komai zai iya faruwa da kai. A lokacin na kasa tsaye, na kasa zaune, sai da na zo na ɗauki wayarka, na ɗauki namba ɗin Abu, ni na kira shi a waya na faɗa masa halin da ake ciki na kana son ka auri wadda ba mutuniyar kirki ba. Abu ma ya goyi bayana, ya ce ba zai taɓa amincewa da hakan ba. Shine dalilin da ya sa su Abu suka zo suka kira ku inda aka yi muku gwajin cututtuka, cikin ikon Allah aka gano cikin da Maryam take manne da shi, don ma a lokacin ba a yi mata na hepatitis ɗin ba. Kuma shi Anwar ya sake yi, idanuwan nan nashi sun ida rinewa, sun yi jajir kamar garwashi, ya ce, "Ni ina ƙoƙarin gyara maka taka rayuwar, amma shine kai ka ruguza min nawa farin ciki. Me yasa ka yi min haka Khalil? Me yasa ka raba ni da wadda ta kasance zaɓin raina? Me yasa ka kasance min aboki amma kuma mai fuska biyu? Tabbas kai ba amini bane a gare ni. Macuci ne kai. Daman an ce munafikinka yana tare da kai, kuma yanzu na tabbatar da wannan magana. Yanzu da gaske ne kai kake auren Zainab?" Khalil fusgewa ya daga rikon da Anwar ya yi mashi ya ce, "Yayi Anwar, ni ne mijin Zainab." Daga hannu Anwar ya sake ɗauke shi da mari a karo na biyu. Khalil yana shirin magana nan Anwar ya ƙara mashi wani. Nuna shi da yatsa, jikinsa yana rawa, ya ce, "Ka cuce ni, ka cuci amanar abota Khalil. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba, amma duk da haka ka je dan kanka, kanka ka cuta ba ni ba. Khalil, ka ci amanar abotata da kai, sannan dole ka rabu da Zainab ta je ta auri Kebi tun da shi take so, shine zaɓin ranta ba kai ba." Wani irin kallo Khalil ya masa ya ce, "Ta yaya kake tunanin zan rabu da ita bayan matata ce kuma ina son ta?" Hannu Anwar ya kai ya shaƙe mashi wuya da dukkan ƙarfin shi ya ce, "Ƙarya kake Khalil, dole ka rabu da Zainab." Dan tarin da zai ta fara yi ne ya sa Anwar ya sake shi cikin sauri ya waiga ya kalle ta. Gani ya ta dafe ƙirjinta tana mai da numfashi sama-sama, cikin sauri ya yi wurgi da Khalil gefe ya wuce ya nufi inda take. Dukawa Anwar ya yi cikin tsananin fitar hayyaci ya kai hannu zai ɗauke ta. Daga bayansa ya ji Khalil ya ce, "Kar ka kuskura ka taɓa min mata. Kar ka kuskura ka taɓa ta." Juyowa Anwar ya yi mashi wani irin kallo sannan ya ɗauke ta cikin sauri Khalil ya nufo inda yake. Tun kafin ya iso Anwar ya ce, "Kana isowa nan zan kira police su kama man kai. Maci amana kawai." Jin haka ya sa Khalil ya gane Anwar ba shi kaɗai ya zo ba, don haka ya tsaya inda yake. Nan Anwar ya wuce zai fita. Muryar Khalil ya ji Yana cewa, "Kar dai ka mance igiyoyin aurenta duka uku suna hannuna ne, don haka ka ajiye mun mata." Murmushi kawai Anwar ya yi, sannan ya fice da Zi da tuni ta da fita hayyacinta, jini yana zuba daga goshinta. Yana fita cikin motarsa ya saka ta daga bayan sai nan shi ma ya shiga da gudu ya ja motar ya nufi AKTH. Tun kafin ya isa ya kira Dr. Nasir ya shaida masa halin da ake ciki. Suna isa nan aka zo aka shiga da ita emergency. Likitoci suka hau kanta ana neman ceto rayuwarta. Anwar zagaye kawai ya shiga yi cike da mamakin abin da abokinsa ya aikata a gare shi. Cikin ransa ya ce, "Wai ni Khalil ya yi haka?" Can kuma sai ya murmushi, wanda ya fi kuka ciwo. Wayarsa ya ɗauko ya kira Dad ya shaida mashi yana asibiti nan Aminu Kano. Dad a ruɗe yake tambayarsa ba shi da lafiya ne, amma bai ba shi amsa ba ya kashe, don ya san idan ya faɗa mishi Zainab ce babu wanda zai amince ya zuwa cikinsu. Yana gama wayar sai ga wani doctor ya fito cikin sauri ya ce ma Anwar suna buƙatar jini cikin gaggawa, za a ƙara mata. Anwar har ya ce to zai je ya siyo, sai ya tuno da cewar Zainab ‘yar uwarsa ce fa za a sakawa. Me zai sa ya je ya siyo jini? Kamata ya bashi jininta. Don haka ya matso ya ce, "Doctor, a yabi jinin jikina saka mata." "No, kar ka damu. Ta ya za a saka mata jininka bayan kuma ba mu san blood group ɗinka ba?" "No, kar ka damu ai Dr. Nasir ya san jini na OV ne, za a iya sa wa kowa." Komawa ya yi dakta ɗin ya tambayi Dr. Nasir, nan Dr. Nasir ya ce masa ba matsala, a ɗibi nashin tun da cikin gaggawa ake buƙatar jinin. Ba sai an tsaya wani checking ba. Nan aka ce Anwar ya shigo, yana shiga saman wani bedside kusa da wanda Zainab take kwance ya kwanta a kai, inda idanuwansa suna kan Zainab ɗin daga baki ɗaya ta fita hayyacinta. Kan nan nata an nannaɗe shi da bandeji gwanin ban tausayi, rintsa idanunsa ya yi, nan aka fara ɗiban jininsa, ana cikin ɗiba sai ga su Dad da Mom sun zo. Mami sun iso, nan suka kira namba ɗin Anwar bai yi picking ba, don haka Dad ya kira Nasir, nan Dr. Nasir ya yi masu kwatancen inda suke. Suna isa daidai lokacin aka gama ɗiban jinin Anwar leda biyu. Ba su bari aka ba su izini ba, kawai suka fada cikin ɗakin. Direct saman gadon da Anwar yake kwance suka isa, ba su ma lura da wadda take gefensa ba. Mami ce ta fara cewa, "Anwar, me ya same ka? Wannan jinin fa a jikinka aka fito da shi? Ba dai ciwon zuciya ba ne har yanzu?" Buɗe idanunsa ya hankali, murmushi kawai yayi. Nan suka yi ta jero masa tambayoyi, sai can da ya ji ya koma normal ya tashi ya zauna, sannan ya kalle sai ya ce, "Ba ni ne ba ni da lafiya ba. To kuma muka ganka a kwance, waye ba shi da lafiyar?" Cewar Dad. "Eh Dad, jini na ne na bayar, kun ga wadda ba ta da lafiya can," ya nuna gadon da Zee take a kwance. Gabaki ɗaya su juya suka kalli wajen, likitoci uku suka gani suna ta ƙoƙarin sanya mata jinin a jikinta. Ido suka zuba mata don gabaki ɗaya ta canza, kan nan nata a nan naɗe da bandeji, oxygen ne aka sa mata, tana shaƙan numfashi a hankali. Mom ce ta nuna ta da hannu, muryarta tana rawa ta ce, "Zee ce, wallahi ita ce Alhaji." Dad ido ya zuba mata ganin yadda ta koma can kuma sai ya murmushi tare da juyawa ya kalli Anwar. Cikin sauri Anwar ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ya ce, "Dad." Dad katse shi ya yi ya ce, "Me za ka ce min Anwar? Ni ya kamata in yi magana ba kai ba. Tunda ka aiwatar da abin da kake ganin shine daidai." Shiru Anwar ya yi ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Nan Dad ya ci gaba da cewa, "Duk wata maganar ka, ka riƙe ta, sai mun bar asibiti sai a yi ta. Ni yanzu na tafi don ana jira na wajen meeting. Dama na ɗauka admitting ɗinka aka yi, shi yasa ma na bar abin da nake yi na zo." Yana gama faɗin hakan ya wuce ya ficewar nan ya bar su cirko cirko a tsaye. Duk ido suka zuba ma Zee suna kallanta har doctors ɗin suka gama aikin su suka fita. Dr. Nasir ne kawai ya tsaya nan yake faɗa musu, ai ciwonta ne ya tashi, me yasa ake yawan ɓata mata rai sannan ake bari tana zama cikin damuwa kusan kullum? Sannan ciwon da yake kanta ya aka yi ta ji shi? Gabaki ɗansu shiru suka yi don ba su da amsar da za su bashi. Ganin hakan yasa ya ce, "Gaskiya sai kun kiyaye, idan ba haka ba za a iya samun gagarumin matsala." Mami ce ta ce, "To doctor, insha Allah za mu kiyaye, Allah ya sauwaƙe. Yanzu mu je Anwar rubuta maka drug ɗin da za a samu mata." Bayan shi Anwar ya bi suka fita daga ɗakin. Ko da ya siyo mata drug ɗin ya kawo, sallama ya yi masu, Mom ya tafiya sa abinsa. Mami da Mom ne kawai suka zauna suna ta mamakin yadda aka yi har hakan ta faru. Mom sosai ta ji tausayin diyarta, kun san diya da mahaifiya sai a hankali, Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan dangantaka. Anwar ko da ya bar hospital ɗin gidan Khalil ya koma, sai dai cikin rashin sa'a bai same shi ba, dan bai so haka ba, haka ya fito shi ma jikinsa a matuƙar mace. Sai dare sannan ya koma asibitin, har lokacin Zainab tana kwance tana bacci. Nurses ne suka Nurses ne suke leƙowa akai-akai don su ga ko ta farka. Sai wajen ƙarfe 9 sannan mami ta yi ma mom sallama suka koma gida ita da Anwar. Ya kasance mom ce kaɗai a gurin. Mom ko bacci bata samu ta yi ba, ta sa diyarta a gaba tana kallo cike da jin tausayinta. Burinta kawai Zainab ta farka. Sai wajen ƙarfe 2n dare sannan ta samu ta kwanta bacci. Anwar ko da ya koma gida shi ma bai samu ya rintsa ba, gaba ɗaya tunanin Zainab da maganganun Khalil yake yi, mamaki ne yake ƙara kama shi. Jin wai Khalil ne yake auren Zainab, abokinsa, amininsa, kuma wai shi ne ya yaudare shi daga ƙarshe. Tashi ya yi zaune tare da dafe kansa ya ce, "Tabbas Khalil, ka ci amana ta a lokacin da ni kuma na taimaki rayuwarka." Miƙewa Anwar ya fara zagaye ɗakin, ya je ya dawo, ya je ya dawo, yana ciza leɓensa na ƙasa, sannan ya ce, "Sai dai dole in nuna maka ainihin wane ne ni. Da sannu za ka gane kuskuren abin da ka aikata." Tuno yadda ya samu Zee ya yi lokacin da ya je gidan, wani irin murmushi ya wanda ya fi kuka ciwo, sannan ya koma ya zauna yana ta tufka da warwara cikin ransa, sai gab da asuba sannan bacci ya awon gaba da shi. Mom zaune take saman dadduma bayan ta gama sallar asuba tana lazumi. A hankali Zainab ta fara motsawa tare da girgiza kai tana cewa, "Please Khalil, ka ƙyale ni, me yasa kake yi min haka? Me yasa kake son ka ga ka jefa ni cikin hukubar rayuwa?" Mom cikin sauri ta miƙe ta nufi inda Zee take ta ce, "Zee, kin farka?" Har lokacin idanunta a rufe suke, bata ma san mom tana nan ba. Sai surutanta kawai take yi. Ganin haka ya sa mom ta miƙe cikin sauri ta fita ta je ta kira nurse. Tare da dakta suka shigo, nan ya duba Zee sannan ya yi mata allura, nan bacci ya sake awon gaba da ita. Awon ta 2 tana bacci ta farka wajen ƙarfe 7. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke sa kan fuskar mom. Mai da idanunta ta rufe, tunowa ta yi da abin da ya faru jiya, sai can kuma ta buɗe idanunta. "Sannu Zee, ina ne yake miki ciwo?" cewar mom. Muryarta tana rawa ta ce, "Mom, ke ce?" Murmushi mom ta yi cike da jin tausayin ‘yar ta ce, "Eh Zee, ni ce." Cikin sauri ta riko hannun mom tare da fashewa da kuka ta ce, "Don Allah mom, ku bar ni a wajen ku, kar ku mai da ni wajen Khalil, wallahi baya ƙaunata." Shafa kanta mom ta yi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Zainab. Kina tare da mu, ba za ki koma gurinsa ba." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode mom, please mom, mu je ki mai da ni gida, kar Khalil ya zo nan ya same mu." "Zee, waye kuma Khalil? Ai ba wanda zai zo nan ya same ki, muna nan tare da ke, ki kwantar da hankalinki." Tashi ta yi ta zauna tana hawaye ta ce, "Mom, na warke, bana jin ciwon komai, don Allah ki mai da ni gida, ba zan iya zaman nan ba. Wallahi yanzu na yi nadama." Ganin tana shirin miƙewa ya sa mom ta ce, "Zainab, zauna, bari in je in kira likita, idan ya amince sai mu je gida." Daga kai ta yi alamar to, nan mom ta miƙe ta fita. Lokacin da suka dawo, Zee har ta miƙe tsaye, kallanta dakto ya yi, ya ce, "Da alama da Zainab kina jin sauƙin jikin nan naki, tunda har kina iya miƙewa haka." A hankali ta ce, "Please doctor, ka yi discharging dina, wallahi na ji sauƙi." Mom ce ta ce, "A Zainab, ki bari a ga idan har hakan zai yiwu kafin a sallame ki." Kallon mom ta yi ta girgiza kai ta ce, "Ba zan iya ci gaba da zama nan ba mom, don Allah ki taimake ni mu koma gida." Dokta ya ce, "To kwanta zai duba ki." Bata musa ba ta koma ta kwanta, nan dakto ya duba ta tare da yi mata 'yan tambayoyi akan ina da ina ne suke yi mata ciwo. Ta ce, "Ba na jin ciwon komai doctor, sai dai kaina, kuma shi ma zai daina a hankali." Ya rubuce-rubuce a cikin fayil ɗinta sannan ya ce, "Eh, za a iya sallama ku, sai ta ci gaba da amfani da drug ɗinta, in ya so daga baya sai ta dawo follow up bayan kwana 3 don mu ga yanayin yadda maganin ya karɓe ta." Mom shiru ta yi, sai can ta ce, "Ai dan ta matsa ne kawai, amma ai da ta bari ta ɗan ƙara warwarewa tukunna mu ga yanayin jikin nata, kuma wannan ciwon na kan nata ai bai gama warkewa. Kar ki damu Hajiya, ba matsala ai tunda numfashinta ya koma normal, wannan ma zai zamo normal din insha Allah. Sannan shi ma kan ba wani ciwo da yawa ta ji ba, kawai da jini ne ya zuba kuma an yi dressing ɗinsa, insha Allahu daga nan zuwa gobe sai a cire bandejin gaba ɗaya." Mom ta ce, "To doctor, mun gode." Sallama ya rubuta musu, nan Zee ta yi sauri ta miƙe, har ta yi baya za ta faɗi, ta yi sauri ta koma ta zauna. Nan mom ta kira direba ɗinsu a waya ta faɗa mishi ya zo ya ɗauke su, sannan ta haɗa musu duka kayansu. Kallon Zee ta yi daga baki ɗaya ta ƙosa ta bar asibitin, ta ce, "Bari in samo maki wani abun ki ɗan ci ko kya ji ƙarfin jiki." Girgiza kai ta yi alamun a'a, tea mom ta haɗa mata, kasancewar jiya da Anwar zai zo ya zo musu da kayan tea saboda ko ta farka cikin dare ta samu abin da za ta ci.
Masu sauraro, bar mu kwana nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.